Faɗa da cikawa gwaninmu, Malam Nasiru jaruminmu, wanda ke da
Wasu magoya bayan jam'iyyar ADC a Tudun Wada, ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, sun gudanar da tattaki domin nuna goyon bayan su ga ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Magoya bayan, waɗanda suka fito ƙarƙashin ƙungiyar Tijjani Progressive Movement, sun gudanar da tattakin ne bisa jagorancin kodinetan ƙungiyar Muhammad Kabir. Sun bayyana cewa tattakin na nufin nuna goyon baya ga Sheikh Tijjani Ahmad Umar tare da sauran 'yan takarar jam'iyyar a faɗin ƙasa. Tattakin ya fara ne daga shataletalen Musawa, ya wuce ta kwanar Cancangi, ya zarce zuwa kasuwar Barci, sannan ya bi ta Faki Road kafin ya karkare a tsohuwar layin Silima. Da yake jawabi yayin tattakin, jagoran tafiyar Muhammad Kabir ya yi ƙarin haske kan makasudin fitowarsu, inda ya ce sun fito ne domin nuna cikakken goyon baya ga Sheikh Tijjani Ahmad Umar tare da jaddada buƙatar ya fito takarar gwamna.
Sai muka ga cewa ya kamata mu haɗa kanmu matasa, mu fito mu mara, mu duba wani ɗan takara ne ya cancanta ya kamata mu ɗauko saboda ya taimake mu, ba ma iya mu ba, waɗanda za su taso a bayan. Shi yasa sai muka ɗauko shi, wato mai gidanmu kuma shugabanmu, wato maulanmu Shehu Ahmadu Tijjani Umar radiyallahu ta'ala anhu, akan ya zo saboda mu kafa sabuwar jihar Kaduna.
A nata ɓangaren, shugabar mata ta tafiya Shamsiya Salis Rigasa ta roƙi Sheikh Tijjani da ya fito takara, tana mai cewa a shirye suke su ɗauki matakin shari'a idan har bai fito ba.
Shi Ahmad Tijjani, kamar yadda kuka san shi, mutum ne mai taimakon talakawa da gajiyayyu da yara ga baki ɗaya. Wani kalan mutum ne wanda in ka kai mishi damuwar ka, burin shi ya cika. To yayi haka baya kan gwamnati, ina ga Allah ya bashi gwamnati. Shi yasa mu muka fito muna roƙon shi dan Allah dan Annabi, menene kafafuwan mu gusa gwiwoyin mu, ya fito dan Allah dan Annabi ya tsaya mana takarar gwamnati, saboda mun gaji da wannan gwamnatin. Muna so ya kawo mana canji. Babu mulki a hannun shi, ina ga ya ansa mulki. To muna roƙon shi dan Allah dan Annabi ya fito. In bai fito ba, daga nan wallahi kotun koli sai mun kai karan shi, saboda muna ganin yana da wasu abubuwa da wasu halaye da wani abubuwa da ya dace ya fito ya tsaya mana. Bai tsaya mana ba. In bai tsaya ba, wallahi za mu kai shi kara.
Haka kuma wani jigo a jam'iyyar ADC a jihar Kaduna, Kwamar Yakubu Dauda, ya bayyana cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen haɗa kan matasa domin tabbatar da Sheikh Tijjani Ahmad Umar ya tsaya takara kuma ya yi nasara a zaɓen gwamna.
Kuma wanda aka ba ko naira ɗaya fito, wannan sun yi shi ne don kishi, kuma sun yi shi ne don su nuna irin wahalar da al'umma suka tsinta kansu yau, wanda jam'iyyar APC ta sa su na wahalhalun rayuwa da sauransu. Ya ga ya dace su fito su nuna goyon bayansa da jajirtacce wanda zai iya kawo musu sauyi rayuwa, insha Allahu.
Magoya bayan jam'iyyar sun kuma sha alwashin ci gaba da wayar da kan al'umma, musamman mata da matasa, kan manufofin Sheikh Tijjani da kuma jam'iyyar ADC baki ɗaya a faɗin jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan, Abu Dalib Muhammad.